San yadda nake da wannan yarinyar. Ka duka mu gaisa lami lafiya, a ce sassari ka tashi ka tafi. Ai a cikin ido ake tsawuliya. Ko ba komai, ko ba komai dai. Yan 200n nan dai, ko abun nan ka ɗauki 200 ka ce baba ga wannan, ko ruwa ka samu ka sha. Ko cewa ne ba zan karɓa ba, wallahi ka dangwale ta nan ka tafi.
Da iliminka da wayewanka ka zauna kana wahalar da kanka akan irin wayannan yaran da Allah. Wannan ba daidai ba ne wallahi.
Dakata da Allah. Za mu samu matsala da kai. Wannan yarinyar da kake gani, ina da yaƙinin cewa zan haɗu da ita wata ran.
Ina wannan yaro dan gidan Malam Hudu, wannan mutum na Malam Hudu?
Ni wallahi babu shi nake so.
Allah ya sa dai ba jinjiri ba ne. Kin san yawancin kalan mazan nan ba ka gane musu. In dai kika gansu da gemu, ba za ka san iya adadin shi ba.
Kun banza dai yafi yaron ki.
Ke Mufida. A'a. Ki dai kace za ku je ɗaukar hoto, kuma kin zo kin nemi wuri kin kwanta kina ta faman kalle kalle?
Fim ɗin ne ya ɗau daɗi wallahi, wani fim ne Alƙalin Ƙauye.
Fan Allah, to tashi ki shirya. Aga sarka a gidan gwamna.
Dan Sokoto, lafiya a daga haka?
Ina wata lafiya, yanzu na ga matarka tare da wani ƙato.
Dan Sokoto, kana nufin matata Mufida?
Mufida dai matarka.
Shirin Daga Wasa zai riƙa zo muku a duk ranar Alhamis ƙarfe 8 na dare a wannan channel namu mai suna Mazaje Ne.
Sunana Mazaje, Malam Hudu a cikin shirin Daga Wasa.
Sunana Hajiya Fatima M Inuwa, amma a cikin shirinmu na Daga Wasa sunana Hajiya Zinatu.
Sunana Mr. Abba Dan Ilu, amma a cikin wannan shirin na mai farin jini Daga Wasa.
Sunana na Firdausa Aliyu. A cikin shirin fim ɗin Daga Wasa, Mufida.
Sunana B Imam, Young Editor, kuma Sadiq a cikin shirin Daga Wasa.
Sunana TJ Kafir, ɗaya daga cikin edita na wannan fim ɗin mai suna Daga Wasa.
Sunana Muhammad Sani Abdullahi, wanda kuka fi sani da Sani Mai Tashi Sound.
Ku ci gaba da kallon shirinmu Daga Wasa
a YouTube channel ɗinmu mai suna
Mazaje Ne.
Muna masu baku haƙuri kasancewa rashin saka muku shirin Daga Wasa na wannan satin.
Daga Wasa episode 8.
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 Sai sati mai zuwa.
Kasancewar matsalolin da muka samu a wannan satin shi yasa muka maida Daga Wasa episode 8 sati mai zuwa. Amma ba za mu bar ku haka nan ba. Akwai fina-finanmu kamar irin su Rayuwar Intisar, Alƙalin Ƙauye da kuma su Ajali, wa'inda a yanzu haka ana nan ana kallon su a YouTube. Sannan kuma a yau ɗin ma ba zan bar ku haka ba, mu kalli abubuwan da suka fi burge jama'a a cikin shirin Daga Wasa. Na gode.
Ta kamar
Malam, kai ma kaga wasan kwaikwayon da muka yi kenan. Ai auren wasa ne.
Ba wasa ba ne. Yanzu kai ango ne. Mufida kuma amaryar ka ce.
Yanzu dai a matsayinka na mahaifin shi, ina so ka je ka bashi umarni ya saka min yarinya na. Ni na maka alƙawarin har in ya sake ta zan baka naira 500,000.
Eh, kika ce me?
Zan baka naira 500,000.
500,000?
500,000 fa.
Ajiya, ba dai harkar transfer za a yi ba ko? Gashi za a ba da.
Ko ɗaya.
To shin kina son ne har uwar shi in saki ko shi yaron kawai zai yi sakin?
Ba magana uwar shi ba ne. Ni magana ne kawai ta wannan nake so. Me ya haɗa ni da uwar shi kuma da zaka sake ta?
Daga Wasa.
Amar. Na taɓa tsine maka?
To yau zan tsine maka matuƙar baka saki yarinyar nan ba.
Baba, wallahi ina son matata.
Haba mala, ka bi komai a hankali dan Allah. Me haka ne da Allah? Kai!
Allah Wallahi fa sai na tsine ma yaron nan.
Dan Allah ka bi.
Matuƙar yau bai saki yarinyar nan ba. Dama ɗaya rage ma. Daman kuma zan ƙirga uku ne. Matuƙar baka sake ta ba kafin ƙirga uku, wallahi tallahi sai na tsine maka. Ɗaya.
Baba.
Biyu.
Haba baba. Uku. Dakata. Ka dai san Mufida yanzu matar aure ce ko? Bai kamata ku zauna kurkusa haka ba.
Ina ga kishin maza ne ya tashi. Amma a wajenka take matan aure, ina ga ita a wajenta kaman ba haka abin yake ba.
Za ka matsa ni ko za ka tsaya gaya min magana?
Ina kamar idan na matsa haka yayi mako.
Malam, ka zo ka zauna a nan gurin. Dole sai ka zauna jikin mace? Kai kullum kana jikin mata?
Ba sa rigima ne. Amma bari in zauna haka ko?
Dan dauri kawai.
Romeo, Romeo, Romeo. Amar mai iyali. Irin wannan kishi haka? Kai ba da a ce lokacin da ake ba da kyauta ne irin na masoya. Da Allah kaɗai sai irin kyautan da haka.
Daga wasa maganar ta zama gaske.
Amma na tsane ka, na tsane ka, ba na son ganin fuskanka. Ina so ka sani, wallahi sai ka sake ni ko kana so ko ba ka so.
Sai da ruwa ake iya rayuwa.
Amma wai yanzu ya zaka da Mufi?
Da ko zan yi da ita, matata ce, dole na yi haƙuri. Kuma ka san na yi alƙawarin zan sauke duk wani nauyi da namiji ya kamata ya sauke akan matarsa.
Amma ai matsalar ita ba ta son ka.
Zan ɗan wuce.
Ba suna ne ba ta yi ba. Ka san da cewa Nufi ta fi son namijin da yake da.
Amma ka ji ciwo ne? Jini nake gani a ninka.
Ba komai.
To shi.
Kana san da cewa sanin kanka ne Mufi ta fi son namiji da yake sama da shekara 30. Kuma ka san tana da raini, shi yasa take min kallon yaro.
Wannan haka ne, ba mamaki Allah ne ya jarabce ta. Saboda tun a baya tana ma kallon yaro a kodayaushe. Sai dai kuma babban matsalar da ta manta da cewa namiji baya kaɗan.
Ni tun da can ina son ta, kawai dai ban faɗa mata ba ne. Ko abinci nake ci, ita nake gani a cikin kwanan abinci na. Ko me nake yi, ita nake tunawa. Na yi tunanin na faɗa mata, amma na ji tsoro. Sai gashi Allah ya mallaka mai ita cikin sauƙi. Allah na gode ma.
Na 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 na.
Ya za ki shigo wa mutane gida da ƙattan banza ba ko sallama?
Iye, ke don me?
Dakata. Gyale ta. Ita ɗin fa ai sirkata ce.
Allah ya kiyaye in zama sirkanki.
Da babarki tana shakka ta. Ke kuma ba kya shakka ta, sai ki kalli ido na ki gaggaya mun magana, sai ka ce kin fito daga ahalinmu. Shine nake so ku bani shawarar da ya kamata in yi. Dawo ai auren mu ranar Asabar.
Ai sai ki rataye kanki ki mutu.
Ba na ce ki shiru ba, ki shiru.
Na rataye kaina.
Ba za ta mutu ba, sai dai ke ce za ki mutu. Ba za ta bayan za ta mutu ba.
Garanti faɗuwa ta ba yanzu ba, duka na sai ruwan sama ba dai mutum ba. Ni ba kuwa ka ni amanarka. Ai na san ma abin da zan yi ya dawo, ba sai na ja ta.
La ilaha illallah, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, dan Allah.
Ki ƙyale.
Allah ki haƙuri.
Ki ƙyale.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dan Allah da Annabi ki Dan Allah.
Ba ta da kunya.
Baba. Ni kukan iyaye damuna yake, ba na so. Kin ci darajar ke tsohuwa ce, ba a raina iyaye, da ke ɗin ma ina zabga miki karo. Kin gane? Ba a tare ni ne. Ni ce nan ki gudu kuma sa gudu, ba na gudu kuma in sa a yi.
Mufidat, ki haƙuri da abun da na miki a baya. Ni ma ba a san raina ba ne. Amma insha Allah ya komai zai zo ƙarshe.
Ni wallahi in dai zaka sake ni komai ya wuce a wajena.
Da Allah akwai mai biro a cikin ku?
Eh, gashi nan akwai anan. Kai, na kuma zaka?
Baba, abin sirri ne.
Jeka jeka. Shaf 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 na turawa. Ku ƴan boko. Haka ake cewa ko? Shaf shaf. Amma yaro, ka so kawai ka je ka yi wani abu, kai ba sana'an kirki ba. Ba zuwa gona kake ba. Amma ka ce za ka yi aure ga ɗan bazanci. Ke kina dai ganin ƙoƙarin da na yi ko? Yawa. Ko ku a wani unguwa kuke?
Malale ce a
GRA. GRA. Allah in kin je ki gaisar min da mamanki. Ce ina gaishe ta kuma ki faɗi mata duk ƙoƙarin da na yi. Yawwa, ila a samu ƙari.
Baba, na gode. Ashe ni zai makarya ya ce cewa ya sake ni, ashe bai sake ni ba.
Bai tashi ya ne.
To me laifinsa a ciki? Me laifinsa kuma? Haka zaki ce? Me laifin shi? Shi baki ga cewa wai tsaya ma, wai kin ga cewa ma nisa a shi ce ma? Yago da shi kawai, jariri da shi.
Wallahi ƙaramin yaro ne.
Ko yana so ko baya so dole sai ya
Wallahi sai ya sake ki. Ai ke kike.
Ya dai? Ka zo cikin mata kawai ka tsaya, baka san mata aure ba ce? Dala malam ware. Sannu.
Yawa amma. Wato ni kenan ni zaka yaudara. Ka ce ka sake ni ashe baka sake ni ba ko? To ina so ka sani wallahi dole sai ka sake ni ko kana so ko baka so, saboda ni ba sa'ar ka bace ba fa. Ka dube ka ba. Yago kawai da kai jariri.
To anti babba, na ji ni jinjiri ne. Ko me zaki faɗa a kaina ki faɗa. Zan ɗauke. Amma fa ki sani ni mijinki ne. Dole ki zauna a ƙarƙashina kuma dole ki min biyayya.
Dakata! Ina so ka sani ni Mufida 'yar gidan Sambo. Ba ta yadda za in zamto ni matarka sannan kuma in zauna a inuwarka.
Ba na zo ba ne ni sa'in sa da ke. An sa wannan. Hijabai ne a ciki. Ba na san ina ganin ki da wannan guntayen hijabin. Kin san ina da kishi.
Baka da hankali. Na fi ƙarfinka kuma na fi ƙarfin in tarayya da kai. Ka dube ni, ni matan manya ce.
Ke matata ce.
Babban goro sai magogin ƙarfe. Fankasau abincin manya. Gonar sama mai wuyar kai taki.
Ke matata ce.
Wallahi hakka mutu ba za ka taɓa samun wannan daman ba.
Daga wasa maganar ta zama gaske, ku sanar min mai zanyo nan take.
Daga wasa zancen ba gaskiya ba ne, daga wasa ne, daga wasa, daga wasa ne. Ah.
Daga wasa, daga wasa, daga wasa ne.
Ammar, Ammar, kai kaɗai ne rayuwata. Ba zan iya rayuwa da wani ba. Akan in rasa ka, zan iya yin komai akan in same ka, ciki kuwa har da daƙile aurenka da Mufida. Saboda ni ce wacce na dace da kai ba ita ba.
Dama ce za ku ji yadda ni nake ji. Da kun fa bar mu mun yi rayuwa tare daga wasa.
Basira! Haba matata, bai kamata a ce kina yawo haka ba, kake manta ke mata aure ce.
Amma dan Allah ka taimaka mu. Abba yana ciki. Wallahi idan ya fito ya gama akwai matsala.
Kina nufin Abba na ciki? Alhamdulillah, burina ya cika. Dama ina so na haɗu da shi. Yau zai san gaskiya.
Ka haukace ne amma.
Tabbas na haukace a kanki. Zan iya yin komai a yau domin na haɗu da shi. Yau Abba sai ya san gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shirin Daga Wasa zai riƙa zo muku a duk ranar Alhamis ƙarfe 8 na dare a wannan channel namu mai suna Mazaje Ne.